بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yan uwa masu ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ta Litini, 28 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1442, wanda hakan ya daidai da 14 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Hadithin yau hadithi ne wanda Imam Muslim ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Ma'anar hadithin shine, Annabin rahama, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: mathalul mu'minina fi tawaddihim, kwatankwacin misalin mummunai a wajen soyayyarsu. Lafazin tawadd ko lafazin mawadda shine ƙauna, wato yadda mummunai suke nuna soyayya da junansu, wa tarahumihim, da yadda suke tausayin juna, wa ta'atufihim, da yadda suke sassauci da sauƙin kai ga juna. Annabi ya ce mithlul jasad, kwatankwacin misalin su kamar gangan jiki ne na ɗan adam. Idan ishtaka minhu udhun, idan wani ɓangare na jikin ɗan adam ya kama rashin lafiya ko yana cikin damuwa, to tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma, daga nan sauran jiki fa sai su ma su amsa, sauran gaɓoɓi sai su amsa ta hanyar sahar, wato a kwana ana ciwo ko ana jinya, a hana ido bacci saboda damuwa da ake ciki, wal humma, da wannan zazzaɓi da ake fama da shi. Ma'ana wannan hadisi, yan uwa masu albarka, yana nuna mana dukkan musulmi yan uwan juna ne. Idan musiba ta sami wani musulmi wanda yake wata ƙasa a ƙarshen duniya, to musulmin da ke nan ƙasar shi ma wannan musiba ta same shi, saboda duka ɗaya ne. Kamar yadda idan ƙafan mutum na ciwo sai ka ji kansa ya ɗauka, sai ka ji gangan jikin ya ɗauka. In kunne yana ciwo, in ido na haka, in wani gaba na jikin ɗan adam yana ciwo, to sai ka ji sauran wurare na jikin ɗan adam sun ɗauka. To haka shi ma mumini yake da mumini ɗan uwansa. Duk lokacin da wani wuri yana damunsa, rashin tsaro ne ko kashe-kashe ko yaƙoƙi, to sai ka samu cewa musulmi duk inda yake bashi da kwanciyar hankali saboda damuwar da ɗan uwansa musulmi yake ciki. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana san junanmu, ya zaunar da mu lafiya, ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya, ya datar da mu, ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Yan uwa masu albarka, idan an ji hadithin a tura shi zuwa ga wasu domin su amfana. Annabi sallama yana cewa duk mutumin da ya nuni zuwa ga aikin alkhairi kamar shi ya aikata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.